Sarah, har yanzu baki dama kunun ba?
Wallahi Umma, wutan ce tun ɗazun ta ƙi ta kama sai wallahi.
To ai ya kamata ki tashi ki je ki yi wannan wanke-wanke tunda kin san kina da ayyuka da yawa. Ga wanke-wanke a je sai ki je ki yi kafin ruwan ya tafasa sai ki dawo ki juya a kunu. Ki je sai ki je ki shirya ki je makaranta. Kin san kuma lokaci ya kusa yi.
To Umma.
Yauwa, ai sai ki yi aiki biyu. Ya kamata.
Ina kwana yaya?
Lafiya kalau. Ina abin karin kumallo na ne?
Gashi kunu ne ban dama ku ba. Wutan ce wallahi tun ɗazun ta ƙi ta kama. Amma ruwan zai yi tausa. Zan dama yanzun nan.
Kina nufin ko ɗumame babu kenan?
Wallahi gaskiya abinci bai rage jiya ba. Shi yasa yau ma ɗumame ko ɗumame ma ba a sa ba.
Ke! Me kike nufi da abinci bai kwana ba? Jiya ban kwana a gidan nan ba. Kina so ki ce ma to waye ci abincin nawa kenan?
Ni ce nan. Ni ce nan na cinye abincin naka, ka ji ko? Ni ce nan na cinye abincin naka. In ban da rashin tunani irin naka, saka dawo ka zo kana tambayan ina abincinka na jiya da daddare? Baka ji kunya ba? Yanzu ka ga irin wahalar da muke yi don neman abin da za mu ci. Wani lokaci abin sayarwa za mu yi babu ciniki. Amma kuma a gidan nan baka taɓa zuwa da niyyar cewa za ka zo ko gishiri ka kawo a sa a yi abinci da shi a gidan nan. Baka ji kunya ba? Inda ka je ka kwana jiya, ba su baka abinci ka ci a gurin ne ba?
Na fuskanci ba ƙaunata ake yi a gidan nan ba, sai a dinga yi min faɗa kamar an ga wani ƙaramin yaro.
Bashir, ni kake gawa haka? To sa hannu ka dake ni. Tunda ba ka son gaya maka gaskiya.
Kai kuma yaya, dan Allah ka daina yi wa Umma abin da kake yi, yana tsananin ɓata mata rai. Dan Allah.
Ke! Ni kawai bara na ware na bar muku gidan kawai.
Yaya! Yaya!
Da Allah ƙyale shi ya tafi. Ya ga dama ya tafi. Kai sake dawo nan ba har abadan.
Ke kuma Umma, dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah komai ya wuce Umma, dan Allah.
Haƙurin me? Haƙurin kenan ya gyara halin shi. In kuma ba kya son mishi magana, ki je ki same shi ki mishi magana. Ya gyara halin shi.
To shi kenan Umma, ki yi haƙuri, kin ji?
To wuce ki je ki dama kunu.
To shi kenan. To Umma, ni zan wuce makaranta.
To, har kin shirya? To, a dawo lafiya. Allah ya ba da sa'a. Ko akwai wani magana ne?
Eh Umma, akwai matsala ne. Yau za mu rubuta jarabawa a makaranta. Kuma principal ɗinmu ya yi magana akan cewa kowa ya tabbatar ya zo da kuɗin PTA ɗinsa. In ba haka ba, ba za a bar shi ya rubuta jarabawa ba.
Babbar magana. Nawa ne ma kika ce kuɗin PTA ɗin?
1,000 ne.
Kash. Gashi gaba ɗaya gidan nan ba mu da kuɗin da ya kai 1,000. 500 ne ma muke da shi. Kin ga, bari in baki ki kai, ko Allah zai sa su yarda su baki hanya ki shiga ki yi jarabawa, ki rubuta jarabawan ki. In ya so gobe in mun ɗan ciniki ki kai musu sauran 500.
To Umma, ba abin da muke da shi za mu yi amfani da shi ba. Ki bani, in ya so sai in kai musu. Ko za su yarda su bani na yi jarabawa ɗin wataƙila.
To, shikenan, bari ma ki duba ma kamar ina tare da na nan ko. Ga kuɗin.
To.
A dawo lafiya. Allah ya ba da sa'a. Sujaira kenan. Yarinya ta kwallafa ranta akan karatu. Ita lallai lallai sai ta yi likita. Ta zama likita. To, ga kuma yadda rayuwarmu yake. Allah, Allah ka gan mu. Allah ka gyara mana rayuwarmu. Ka fitar da mu a kangin nan. Wannan tsananin Allah ka ba mu sa'a. Allah albarkaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya?
Wallahi ba lafiya ba, yallaɓai. Wallahi na zo ne taimako saboda yaro na makaranta, kuɗin makarantan shi. Mai gidana ne kuma ya rasu, sana'an da nake yi ba na samu balle ma in ciyar da kaina, balle ma yaro na in taimake shi zuwa kuɗin makaranta. Don Allah taimaka min.
Kai kuma bawan Allah, me matsalar taka?
Allah ƙara maka nasara, Honorable Jafar. Wallahi matana ne take asibiti. Kuma likitoci sun ce tiyata za a yi mata. A halin da ake ciki yanzu naira 60,000 ake nema kuɗin tiyatar nan. A halin da ake ciki naira 15,000 ne a aljihuna kaɗai. Da wannan ne yasa na ce bari in zo ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka yadda ka saba.
Ai kaga irinsa kenan. Babban abin da ya sa ni na fito neman wannan kujera ta ƙaramar hukuma kuma ake buƙatan wato ku zaɓe ni domin taimako ire-iren ku a wannan matsala. Don haka ina ganin baiwar Allah.
Na'am.
Nawa ne kika ce kuɗin makaranta?
6,000 ne, 6,000.
6,000. Kai, Allah ya sauke. To, gashi ko? Yawwa.
Allah taimake Honorable.
Amin, amin, amin. Amin, ba damuwa. A kai shiga motar mu je saboda ba ni da kuɗi a nan, dole sai mun tafi na. San iri ne hali yadda ake fama da
Aziza.
Na'am.
Da Allah samun koko da ƙosan nan. Sauri nake wallahi. Na makara, wani wuri zani.
Yanzu ko zan zubo.
Da Allah himmatu, himmatu da Allah.
Yawwa.
Sujera.
Na'am yaya.
Har kin fito za ki je makarantar kenan?
Eh wallahi, har na kusan makara, yanzu sauri nake kada a tare ni latti.
To Ai ba za a yi haka ba. Bara in baki ragowar wannan ₦100n, saboda haka ki ƙoƙari ki hau a daidaita sahu don kar ki yi latti.
To na gode yaya, amma ba a daidaita sahu zan hau ba. Zan je in cika da kuɗin PTA ɗina da ban gama cikawa ba.
Kuɗin PTA?
Eh.
An ce ku kawo kuɗin PTA ne?
Eh, an ce mu kawo kuɗin PTA 1,000 a makaranta. Kuma principal ɗinmu ya ce duk wanda bai kawo kuɗin PTA ba, ba za a bar shi ya rubuta jarabawa ba. Kuma Umma ba ta da kuɗi, 500 ta bani. Sai ta ce in ya so gobe sai a kai musu sauran kuɗin.
Kash! Ni lalle babban burina in ga kin yi karatu. Tunda na yi wasa da tawa damar, amma ban da ikon hakan.
A'a yaya, ka daina cewa haka. Kowane ɗan adam yana da yanda Allah ya tsara mishi rayuwarsa. Kuma wannan rayuwar tana tafiya ne bisa kaddara. Kowa na da irin kaddaransa da Allah ya masa, kuma babu wanda zai iya kaucewa kaddaransa. Yanzu ni zan wuce makaranta yaya, sai na dawo. Allah ya sa su bani na rubuta jarabawa.
Amin sujada, shikenan, yi ƙoƙari ki tafi, sai kin dawo.
Na gode yaya, sai na dawo.
Dawo lafiya. Dawo lafiya ƙanwata.
Ina kwana Mr. Kenneth.
Lafiya, Hassana yarinya mai kyau. Mene kina so?
Kwai guda uku.
Kwai guda uku. Hey, Hassana yarinya mai kyau. Nwa dị mma. Kwai guda uku. Ehe, bari in doka maka kwai guda uku. Hey, kwai guda uku o. Hassana, this morning una go eat egg. Hey, Hassana, una dey enjoy o. Una dey enjoy, you see your change. Ga kwai guda uku. Wannan manya manya mun kawo shi, ki fada ma mutanen gidanku manya manya wannan big big egg o. I don bring am this morning. Hey, hey, Hassana.
Mr. Kenneth. Mr. Kenneth.
Kin zo kina Mr. Kenneth, Mr. Kenneth. Haba duwala duwa annabi ba ki zama ƙaramin yarinya ba. Ki zo ki yi gaisuwa, even to say good morning na wahala. Ki fada Mr. Kenneth, muna yi fada ne? Whether mun fara fada ne? Eh?
An gaya maka gaisuwa ce ta kawo ni?
Eh eh. Ko mene ya kawo ka nan tun da ba muna yi fada ba, kuma bai mu fara fada ba? Ki ce Mr. Kenneth, good morning, at least.
Ba maganan gaisuwa ce za mu yi da kai ba.
Eh.
Ina kuɗi na?
Hey! Dailu abi Dailu? Which kind thing be this? Eh? Kin taba na rike muka kudi a gari wannan? Eh? Kudin ka ya taba yayi kwana 10 nan.
Je ai alkawari ne muka yi da kai. Kuma na zo ne ka cikan alkawari ka bani kuɗi na.
Kin san abun da kina yi ba kyau ko? Abun da kina yi ba mai kyau ba. Ihe ị na-eme mu ọ dịrọkwa mma. Haba duwala. Babanka lokacin yana nan da rai, Alhaji. Ina biya kudi wannan shekara shekara. But ki gani ke, kin mai da shi ya zama monthly.
Na zama matsala.
Monthly. Ke problem ne.
Ni matsala ko?
Ọ nsogbu ka ị bụ.
Mr. Kenneth, na san ba za ka gane ba ne. Pocket no money. Wannan lokaci ana cikin wasu matsaloli ne. Shi yasa kaga nake yanzu abin da nake so da kai. Kana ji na? Ba wata doguwar magana ba ne nake so Ka bani naira 2,000.
Fada magana na.
Give me 2,000.
Mr. Wetin be that your name? Tahiru.
Tahir, Tahir. In ba za ka iya ba ka ce Ɗahiru.
Okay. Dailu abi Dailu?
Ɗahiru.
Duka na fada daidai din.
Ta.
Kin gani, kin sani this time around, market no dey o. As thing come cost too, market no dey. We too, we dey manage. Na manage wey we dey manage. Kin sani, sell abinki. Manage, kasuwa babu, kudi babu. But tun da kin masa kin kawo, kar ki kawo muka problem na, zan kawo 2,000 din baka.
Yawwa.
Kar ki zo nan ki bari sai kwana biyu. Dan uwan gobe ne ki zo fa o. No be today. Dan uwan gobe wanda zai zo na sama din.
Na san gobe wanda zai zo.
Da gobe mai zuwa din.
Jibi gata kenan.
Shine dai ki zo mun.
Na gane.
Zan baka kudinka. Ki yi hankuri, kar ki kawo muka problem.
A yanzu ka 2,000 kafin wancan Kai, ai ba dan Allah ya sa tsoho, Allah kaɗai ya sa abin da ya sa tsoho ya mutu ya bar min wannan shago.
rana. Zan kawo muka kudinka.
Idan ba haka ba wallahi da an samu matsala. Da ba san.
Eh, kina fada mene?
A'a.
Kina yi muka zagi ne?
Akan me zan zage?
Kina muka zagi ne?
Ba maganar zagi.
Make you no abuse me o.
Tsakanina da kai ai ba zagi.
Zan koma da kudi wannan tun da kina yi muka zagi.
A'a, kai, Mr. Kenneth, kai, na riga na hango kuɗi. Yanzu ka bani, idan Allah ya kai mu wannan rana zan zo na karɓa.
Dole kar ki sake zo ki kawo mini problem a shago.
A'a, ba zan zo ba.
Ki bari lokaci kudi yayi, call me on phone, ki fada muka kawo muka kudi. Kar ki kawo muka problem.
An gama.
Yi hankuri.
An gama. Kaga yanzu sai na je na kashe wani wuta.
Kina kashe wuta kuma.
Mr. Kenneth, Mr. Kenneth. Mr. Kenneth nawa.
Dailu, shege mutum. Ke shegiya mutum, bai ki ji magana, bai ji magana wannan. Kaman babanka yana nan, better person than your father, but see you. You no dey behave like your father. I beg you o, I beg you o. And
Mai laifi, me yasa na sake haɗuwa da wa'annan kuma? Oh.
Waye kai? Me kai suka yi mun?
Ni.
Eh kai.
Ni kake gaya haka? Ni kake gaya haka? Ni.
Kai Eh.
Ni. Na rantse da sarki da ke busa numfashi. Idan ka kuskura muka yi ido biyu da kai, sai ka yi fitsari a wandonka.
Ni?
Eh.
Wallahi ba kai ta ba. Waye kai da zaka sa ni na fitsari a wando? Lambuka ne kai?
Ya ce zan yi sai na yi fitsari in ya kama ni. Gashi kuma na yi fitsarin. Wallahi na yi fitsarin. Na yi fitsarin.
Yanzu ko na je makaranta, ban da yaƙini Malam Sani zai karɓi wannan kuɗin ya bar ni na yi jarabawa. Lallai karatun ɗan talaka yana da matuƙar wuya sosai. Ina da burin karanta likitanci don in zama likita a nan gaba, saboda in ringa taimakawa mata masu juna biyu wajen haihuwa. Amma ga shi tun a wannan matakin abubuwa suna so su fi ƙarfinmu.